Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da gidan wannan talabijin mai suna Dimokuraɗiyya TV. Sunana Ikilima Adamu Abdullahi. To za mu ci gaba da jin ra'ayoyin jama'ar jihar Kaduna akan wannan hukunci da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke.
Sunana Kabiru Isa, wanda aka fi sani da KB Brother. Ina zaune a nan Kaduna a Kinkinau. Sana'a ta moto nake saida.
Menene ra'ayinka akan hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu yi ma ƙananan yara fyaɗe da ta sa a yi musu dandaka? Menene ra'ayinka?
To, falillahi hamdu, Malam Nasiru ya yi ƙoƙari akan wannan abin da ya yi na dandaka. Amma shawaran da zan ba da, ko in ce ra'ayina, shine Kaduna gari ne wanda akwai addinai guda biyu masu ƙarfi, da Christianity da Islamic, kuma duka addinan nan suna da dokoki. Kuma akan maganan fyaɗe ko zina, dokokin ya zo kamar abu guda ɗaya. So shawara na shine a duba abin da addini ya zo da shi guda biyun nan, sai a equating, a samu rabi nan rabi nan, ya amfani da shi a hukunci akan masu rapists. Saboda idan ba a bi root ɗin abun ba, to fa ba zai iya mutuwa ba. In ba a nemo jijiyan ba, a ce an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Wasu sukan yi rape ne saboda rituals, tsafe-tsafe kenan ko, saboda su samu kuɗi da wani abu. To kaga hatta bokayen da suke ba su daman su je su yi wannan abun, ya kamata a samo su da matsubbatan da sauransu. Idan aka samu aka kashe wa'annan, to in Allah ya yarda abin ina kyautata zaton cewa za a samu sauƙi.
Sunana Yusra Abubakar Gafai. Gaskiya hakan ya yi daidai, idan ma da hukuncin da ya fi haka a yanke, sabida ba ma jin daɗin hakan sosai. Sai ka ga yara ƙanana ƙanana wai an musu fyaɗe, ɗan shekara 60 ya ma yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. Wannan abin da ake yi sam sam ba dacewa ba ne. Idan kai aka ma 'yarka za ka ji daɗi ne akan haka? Idan ba a ma 'yarka ba, za a ma jikarka. In baka da jika, kana da ƙannai kuma kana da 'ya'ya, dole a mana ka. In dai kai ma sai an mana ka. Gara iyayenmu ku gyara tun wuri, tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Masha Allah. Akan 'yan mata waɗanda suke yi wa ƙananan yara su ma fyaɗe fa?
Su ma ya kamata a yanke musu hukunci tsatsaura sosai, a yanke musu hukunci tsatsaura, saboda hakan bai dace ba. Kina mace, kina 'ya mace, ba za ki nemi abin da za ki ba. Wani ma abin da yake ja mana da rashin sana'a ba, da rashin abin yi, kuma da rashin ilimi, don hakan yana ja mana.
Wani kira za ki ga 'yan mata waɗanda suke wannan?
Ina kiran su don Allah da su daina hakan, saboda hakan bai dace da mu ba.
Sunana Muhammad Salis Ahmad.
Menene ra'ayinka akan hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu ma ƙananan yara fyaɗe?
A wannan hukunci gaskiya a ra'ayina yayi daidai. Yayi daidai duba da halin da ƙasar take ciki ma. Don wannan halin da ƙasar take ciki na matsaloli da take faɗi, yana wannan fyaɗen yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa ƙasar take cikin matsala. Kaga idan kin ga idan aka yanke hukuncin da aka yanke ma masu fyaɗe, ake yanke musu, in Allah ya yarda za a samu sauƙin matsalolin rayuwar ma gaba ɗaya da izinin Allah. Hukunci yayi daidai.
To kai a tunaninka menene yake kawowa maza suke ma ƙananan yara?
San rai ne kawai da son zuciya ne, san rai ne. Ba wani abu da ni ban ga wani dalili da zai sa wai mutum ya kalli ƙaramar yarinya ya ce zai mata fyaɗe. Ban ga wani dalili ba. Kawai son rai ne da sharrin sheɗan kawai shi ke kawo duka irin wannan abu, amma ba wani dalili da zai sa ƙaramin babban mutum ya kalli ƙaramar yarinya ya mata fyaɗe. Ni ban ga wani dalili ba.
To mata waɗanda suke ma yara 'yan mata fyaɗe fa, menene ra'ayinka?
Eh to, su ma dai ba sa kyauta, duk suna ɗaya daga cikin abin da ke ja mana masifa da bala'i a ƙasar. Su ma yayi daidai a haɗa hukuncin da na mazan da na matan duka a yi musu daidai ne. Yayi daidai wannan gaskiya duka.
Sunana Hauwa Ahmad.
To mama, kin ji hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu yi ma yara ƙanana fyaɗe. Ya yanke hukuncin a yi musu dandaka, menene ra'ayinki?
Eh, ra'ayina kenan, ni ma yayi mun. Saboda ma muna da yara. Kuma duk yarinya da aka yi fyaɗe a riga an kai ta an baro ta. Samarin ma ba sa auren. Gaskiya ko ba haka ba ne? Samarin ma ba sa aure sai wani Allah an haɗa, Allah haɗa ki da na kirki ya san kaddara shi ke auren yaran, gaskiya ta Allah, ko ba haka ba? Yawwa, hukuncin wani ba ne yana ci mana tuwo a ƙwarya gaskiya.
Yanzu mama, hukuncin da aka yanke ke ya miki?
A yayi mu mana.
Ya miki daidai?
Eh.
To me zaki ce a game da 'yan mata waɗanda suke neman junan suna yi ma ƙananan yara?
Su ma ba su kyauta ba, Allah ya shirye su. Masu fyaɗen ma Allah ya shirye su. Dukkan su kwa da kowa muna fatan shirya. Allah ya gane da su hanya. Yawwa, Allah ya shirye su.
Sunana Ibrahim Abubakar Dan Ibra.
Menene hukuncin ka akan hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu yi ma ƙananan yara fyaɗe?
A gaskiya wannan doka ta yi. Ra'ayina, na ji daɗin wannan doka da aka saukar da shi, aka gabatar da shi. Duk wanda ya fyaɗe a mai hukunci daidai da yadda doka ta sa a yi ma mutum.
To menene ra'ayinka akan mata masu yi wa 'yan uwansu mata fyaɗe fa?
Eh to, su ma yanda aka yanke wa maza hukunci dandaka, su ma in suka yi, su ma ya kamata a hukunta su yadda ya kamata, daidai da yadda shari'a ta sa a yi wa matan su ma.
Sunana Aisha.
To gwamnatin jihar Kaduna ta yanke hukunci akan masu yi ma ƙananan yara fyaɗe. Ta sa a yi musu dandaka. Menene ra'ayinki akan haka?
Gaskiya a hakan hukuncin da ya yanke ya yi daidai akan dandakan yanda aka yi musu wannan hukuncin ya kyauta. In aka musu dandakan, ko da ba a kashe su ba, za su guji yin wannan abin.
Ke wannan hukuncin ya miki daidai?
Eh, ya min daidai.
Masha Allah. To mata masu yi ma 'yan uwansu mata fyaɗe fa?
Su kuma matan nan ya kamata a bijiro musu da wani su ma hukuncin nasu.
Sunana Muhammad Lawal.
To malam, menene ra'ayinka akan hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu yi ma ƙananan yara fyaɗe?
To a hakikanin gaskiya ni na ganin duk a cikin hukunce-hukuncen da gwamnati ta yanke ba wanda ya mun daɗi kamar wannan. Eh, gaskiya sakamakon abubuwa ne ya zo ya zama rampant. A zo a kashe wannan, kaji wannan yarinyar ta mutu, kaji wannan duk akan fyaɗe ko wani abu. To gaskiya tsakanin da Allah ni na ji daɗin wannan hukunci da ta yanke 100%.
To kamar a misali mata waɗanda suke yi ma su ma mata fyaɗe fa, wani irin hukunci kake buƙata a yanke musu a matsayin?
Eh to gaskiya ni tunda su an ce hukuncin dandaka aka yanke wa maza, to su matan kamata a yanke musu hukuncin kisa. Gaskiya dan wannan mu abun da ya mana daidai, tunda su bayan da za a musu dandaka, to su kyau a kashe su a ra'ayina.
Zainab Usman.
Menene ra'ayinki akan masu ma ƙananan yara fyaɗe? An ce za a yi musu hukuncin dandaka ne.
Wallahi inda abin da ya fi dandaka ma a yi musu, a kashe mutum ma shi ya je. Inda abin da ya fi dandaka ma a dandake shi, a kashe shi. Hukunci, duk abin da hukunci ya kama a yawa mutum shi ya kai kanshi.
Menene ra'ayinki akan masu ƴan mata wanda suke ma junan, suke neman junan, suke ma ƙananan yara su ma?
Su ma idan an kama su ido da ido, Allah ya sa an riƙe su. Wallahi inda abin da ya fi kisa ma a yi musu. Tunda bala'i suke haifar mana a cikin ƙasa.
Sunana Ibrahim Hamza.
Menene ra'ayinka akan hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu yi ƙananan yara fyaɗe? Ta yanke hukuncin dandaka. Menene ra'ayinka?
Eh, gaskiya hukunci da gwamnati ya yanka akan su, ni gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi, na ji daɗin hukunci din, saboda abubuwa din is corrupt to our country, ba kyau. So definitely they should do something more. In akwai ma justice ma da ya fi haka ma, ya kamata me, to me, my own opinion, ya kamata ma a doka matakin da ya fi haka akan shi. Ra'ayina kenan akan abu.
To menene ra'ayinka akan yin mata masu yi ma ƴan uwansu mata fyaɗe? Wani hukunci ya kamata a yi?
Gaskiya akwai law a Nigeria. Law din ya kamata a bi law din Nigeria. So law din, abin da law ya ce, sai a yi hukunci a kai.
Aisha Abubakar.
Gwamnatin jihar Kaduna ta yanke hukuncin a yi ma ƙananan yara.
Ni ma da na ji na yi farin ciki da haka sosai. A yi musu duk abin da ya kamata a yi musu. Saboda mu ma muna baƙin cikin abin da muke ji akan ƙananan yara, abin da yake faruwa da su wanda ba su san komai ba. Eh, muna farin ciki.
Sunana Alhaji Aminu.
To baba, gwamnatin jihar Kaduna ta yanke hukunci akan waɗanda suke yi ma ƙananan yara fyaɗe. Ta yanke hukunci akan a yi musu dandaka. Menene ra'ayinka akan haka?
Eh to, a nan wato shi abun ne shi, kin ga in kika lura yadda abubuwan suka faru, duk mutumin da yake da 'ya'ya, wannan abu in kika ga cewa yana ja da wannan magana, bai da 'ya'ya ko ba taɓa taɓa ɗan shi ba, shine gaskiyan magana. Saboda ba ƙaramin tashin hankali ba ne duk mutumin da yake da 'ya'ya wannan abu ya faru gare ta, ba ma 'yar ma idan tana ƙarama, kai da kake da babban da sai ka fito saya mata irin kallon da al'umma za su dinga mata har girmanta har jikokinta, wannan ba zai bata ba. Saboda haka mutum da girmansa da komai ya tashi ya bi ƙaramar yarinya, to dandaka ma ai mu gwamna ya ɗauka da sauƙi ne. In ni ne nake kujerar, wallahi kashe shi zan yi, tunda akwai inda shari'a ma ta ce a kashe shi. Ba dai ta kamanka addini ba, to ai akwai inda addinin ma ya ce ai mazinaci ne ma ta ƙarfi kuma da fashi da makami, ko ai kusan fashi da makami ne ma wannan, bayan ya aikata laifin zina. Kuma shi muzanna hakika za ki ga mafi yawa masu waɗannan abubuwan sun manyanta.
Ba yi ƙanana wanda za a ce ma shari'a ba ta hau kansu ba. Kisa kawai ya riga ya kama shi, a kashe shi kawai. Kuma in ka ce sai an je ne an yi shari'a wani, ai duk abubuwan da ake yanzu ana yi ne daidai da mutanen na yanzu. Saboda haka mu mai girma gwamna ya ma tausaya, ba ƙaramin tausayawa ba da bai ce a kashe ba.
Baba, kai ra'ayinka ka fi so a kashe?
Ai ƙwarai da gaske. Wanda yake ji na ja da wannan abu, abun bai taɓa shi ba ne, bai taɓa kuma nashi ba.
To baba, kai abun ya taɓa taɓa naka ne?
Ni wallahi bai taɓa taɓa na, amma ya taɓa maƙota na, na ga abin da ya faru. Saboda abin in kin kalla so ɗaya ba za ki ƙara gani ba. Duk abin da in mahaifiya na kusa, duk abin da ke hannu za ta iya buga mutum.
To a lokacin da aka yi ma maƙocin ku yarinyar shi aka yi mata wannan fyaɗe, wani hukunci kuka yi ƙoƙarin ɗauka?
To a wancan lokaci To abu an tare ne duk irin kin dai san halin mutanenmu.
Wani mataki kuka yi ƙoƙarin ku kai a ɗauka?
Wannan ya tsuguna can ya ce a yi haƙuri, wannan ya tsuguna ya ce kaza, wani dai ƙabli da ba'ad wanda yake mutum da shi ba aka yi ma ba. In ka ce baka yadda ba, ce baka da mutunci, al'adan mu kenan. Za a cutar da kai, kuma sanda za a cutar da kai ana kallo. Ba za a yi sai an cutar da kai a ce ka yi haƙuri, in baka yi ba a ce baka da mutunci. Abinda da ƙarshe dai haka nan maganin ta lalace, amma yanzu ana kallon yarinya a haka. Akwai ban tausayi.
To baba, menene ra'ayinka akan 'yan mata da suke mawa 'yan uwansu junansu fyaɗe? Menene ra'ayinka akan su?
To a gaskiyar magana wannan ra'ayi gwamnati ya kamata ta shigo ciki sosai. Ta duba wani abu, menene dalilin ma, dan kin san kowane abu yana faruwa da wani dalili. Ba abin da yake kawo irin waɗannan abubuwa, matsalolin da yake na irin talauci. Shine ke haddasa abubuwa yawan, ai daga talla ake fara samun wannan abu. Yarinya in tana makaranta ta dawo gidansu, a cikin kashi 10 ai ina kashi 5 za su tsira. To amma saboda ba yadda za su yi. Wani abun kin ga za a ce ai yara an bar suna talla, to ka ce ka bar yara, kai baka da cinyo baka da na gobe. Yaya za ka yi? Wani abu wallahi mutum yana kallo abu ya bayi da yadda zai ne kawai.
To baba, wani irin kira za ka yi ga iyaye mata da maza waɗanda suke tura 'ya'yansu talla?
To ni abin da kawai in har talla ta zama dole to a kiyaye. Daga lokacin fitan yarinya, daga in dai bai za in ya zama dole to ta zauna a ƙofar gida ta yi talla, ko ina kasuwa ta Allah ce. A ƙofar gida inda duk inda ke iyayenta suna hangenta. Tana na kasuwa, saboda inda ba wai sai ta bar ta je yawo ba. In har kika ga kuɗin nan ma sun haura da koda ₦10 ne ba a kan abin da kike bata, to ki tsaya ki tambaye ta, saboda sakamakon kiyaye wannan shi ne ake ke ma Allah ya kiyaye ki. Kuma Allah zai taimake ki duk inda kike, ba sai ta bata ta je yawo ba. Saboda duk inda za ta dai gurin Allah da ake neman taimako. Kuma Allah nan da ya ce a zauna a nan, har in baka da shi a fito a yi sana'a. Sana'a musulunci ya yarda da sana'a, maza da mata. Mace ta fita ta nema, musulunci ya yarda da wannan. Abin da kawai ake faɗa shine inda duk mace take in ta aure ce, da ka ganta ka san mata aure ce kawai, ka san ta kamala ne kawai wannan mata aure ce.
Masha Allah, mun gode baba.
Eh to Allah ya sa kuma wannan gwamnati Allah ya saka mata da alheri. Mu abin da za mu ce mai girma idan ya yi mana abu lokacin da muke buƙata, abu an rasa yadda za a yi ne.
Ni dai sunana Aisha Muhammad.
Kuma gwamnatin jihar Kaduna ta yanke hukunci akan waɗanda suke yi ma ƙananan yara fyaɗe. Za ta yi musu hukuncin dandaka. Wai menene ra'ayinki akan wannan hukunci?
Gaskiya ni a ra'ayina ya dace, saboda idan an yi gobe ba za a sake ba. Amma ana yi ana kwana biyu kaga mutum ya fito, shi yasa sauran ma ƴan uwan suke yi. Amma in aka riga aka yanke wannan hukuncin, wallahi ya dace. Ubangiji Allah ya kare mu, kare mana 'ya'ya baki ɗaya.
Amin amin. To mama, mata fa waɗanda suke yi ma ƙananan yara su ma fyaɗe fa, wani hukunci ya kamata a yanke musu?
Mata kuma?
Mata ƙwarai da gaske.
A duka hukunci ai ga baki ɗaya ya dace a yi ma kowa. Yanda aka yi ma kowa a yi ma kowa haka ɗin shine adalcin.
To ai mace da namiji suna da bambanci.
Eh to tunda suna da rauni ba, amma kuma duk da haka su ma akwai hukuncin za a je a tsare su na wani lokuta tukunna kafin kowa ya gane kuren shi.
Suna na Jamila Haruna, wanda aka fi sani da Roja.
Menene ra'ayinka akan hukuncin da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke akan masu yi wa ƙananan yara fyaɗe da ta sa a yi musu dandaka? Menene ra'ayinka akan haka?
To farko dai shi duk wani irin hukunci Allah ya yi shi farko, saboda ka san ka a yi ganganci. Shi dai hukuncin fyaɗe akwai shi, wanda akwai shi a constitution, in babu shi ya kamata a tanaje shi, amma Allah ya tanaji nashi. Ita kuma dandakan nan ni a tunanina in aka yi ta saɓan Allah ce, saboda su sauran ma duk wanda ka kin san shi fyaɗe saɓo ne, ita ma dandaka saɓo ce. Ya kamata a yi matsaya, in ba za a yi hukuncin da Allah ya ce a yi ma mai fyaɗe ba, a nema da a yi ma mutum dandaka, ni gani nake gwamma a kashe shi kawai, saboda idan ana kashewar za a bari, amma duk wanda aka yi ma dandaka ya ƙato, wani zai ga a ashe da wahalar banza yake yi.
Kawai ya ci gaba da yi.
To amma baka ganin cewa idan aka yi ma mutum wannan hukuncin zai fi mai sauƙi, zai fi daidai da abin da ya fi?
To ai wanda ya hukuncin, tunda kin san nan Kaduna muke. Kaduna nan akwai musulmai da yawa, akwai kiristoci, kuma kowanne akwai irin nasu shari'a. Mu dai ɓangaren mu shari'a Allah ba wata wadda ya yarda a yi dandaka. Ban san kiristan ba tunda ban karanci Bible ba, amma wannan hukuncin da ake so a yi ma mai fyaɗe, ni abin da nake so inda za a riƙa yi, da an kama mai fyaɗe, tunda duk ganganci ne, a rataye shi kawai. In aka rataye shi, wannan ya gani, an aka rataye shida, kowa ya ga an zuge musu wuya, kowa zai tsorata. Amma a dandake ka a bakka, za a ga ka samu lafiya kai ƙato, wani zai ci gaba da yi. Duk wanda aka kama ya yi ma ɗiyan mutane fyaɗe, tunda in dai mutum yana da hankali, amma gani nake ma wannan fa fyaɗen a yanzu yanda yake zama, kaman ya zama kaman wasu ƙungiyoyin tsafi ne. Saboda idan jin daɗi ne ga matan, kaman su kama mutum su ci shi a tsaye, mai mutum zai yi da wata ƴar ƙaramar yarinya? Wannan abin tsafi ne. Ni a tunanina masu sa su yi wannan abin su ya kamata a kama duk a kashe, sai Allah ya tsayar da abin. Irin miyagun bokaye ne suke kawo wannan abin, su ya kamata a fara hukuntawa, sannan a hukunta masu fyaɗen. Amma kin san Najeriya akwai wanda ya fi ƙarfin hukunci, akwai wanda ko fyaɗen ya yi, wallahi sai dai a bar shi da Allah.
Kana da tabbacin cewa a Najeriya akwai wanda ya fi ƙarfin Akwai wanda suka fi ƙarfin gwamnati?
A da yawa mana, hajiya. To da yawa mana. Ai ita gwamnatin nan da kike gani, duk abin da take yi, idan tana da interest kan ka sai ta ci kutumar ubanka, idan kuma ba ta da interest sai ta ƙyale ka. Wannan maganar da muke yi ni da kai ta sa an kashe mutane da yawa, amma mutum ya sha kashe mutum a sake shi.